Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Mustapha ran Alhamis daren Juma'a a cikin watan Ramadana, daren da ake tsammanin shine daren rahamar Allah, daren Lailatul Qadr. A ranar da ɗaurin auren su ya cika kwana 28, yau kam azumi 27, ana gobe azumi aka ɗaura auren, yau gashi Allah ya amshi ran abinsa. Ranar da Hafsat ta cika sati guda da tarewa a gidan Mustapha don zaman jinyarsa. Kulle nafsin za'iqatul maut. Wani zubin ina tambayar kaina, mai sauraro, yaushe zan mutu? Kashe mu za a yi muna aikata aikin alkhairi za mu mutu, ko muna aikata akasin haka? Yan wuta ne mu ko kuma yan aljanna? Ana karɓar aikin mu ko kuma ba a karɓa? Allah ka sa mutuwa ta zama mana hutu, Allah kuma ya sa mu cika da kalmar shahada, Allahumma amin. To dai anan Dutse aka yi jana'izarsa wanda aka yi sadakar bakwai. Hafsat bata san me ake yi ba, tana can gadon asibitin, saboda lokacin da aka ce mata Mustapha ya koma ga zuwa ga mahaliccinsa, tana tsaye ta kame ta kasa motsi, idan ta kuma ya kakkafe. Zainab ce ta taɓa ta, sai ta gallum ta zube a ƙasa, alamar ta sume, babu numfashi a tattare da ita. Mahaifiyar Mustapha kam ta ga tashin hankali, ita da 'yan uwanta, lokacin da suka riske saƙon mutuwar Mustapha. Abinda kowa yake faɗa shine Mustapha mai son zumunci, Mustapha mai kyauta, Mustapha mai son addini, Mustapha mai tsayi da sallah, in ji abokansa da abokan arziki, don kowa ya ba da shaidar sai mutumin arziki ne a rajul sale. Sannan sun ba da shaidar duk shashancin Mustapha, lokacin sallah baya wuce shi har ya cika, kullum cikin kiran "Ahmad, ka yafe min, ka yafe min" yake, tare da cewa "Hafsat, ki yafe min." Aka har taran shi ta kasance. Wayo Allah na, mai sauraro, rayuwa kenan. Allah ya samu cika da imanin mu, amin summa amin. Domin ko wata rana sai labari, mai labarin ma ba za a same shi ba, ya tafi kushewa. Wannan kenan. Bayan rasuwar Mustapha, yan uwan Mustapha suka so tafiya da Hafsat can garin su Haɗeja, amma sai rashin lafiya yasa suka rabu da ita, saboda ita ma kusan irin ciwon Mustapha take yi daga dukkan alamu, dan har yanzu babu sauƙi, al'amarin sai ikon Allah. Idan ta shiga hankalinta ba abin da take faɗa irin "Mustapha, ka yafe min, ni ma mutuwa zan yi." Da haka dai mahaifiyarta ta fara nema mata maganin gargajiya, domin an sha na asibitin duk a banza. Baban Rasha kuwa yana zuwa ya tafi da ita can Rosha, asibitocinsu na Turawa na makarantar da suke karatu. A nan aka kwantar da ita kusan wata 3 kenan ana fama, wanda a cikin 'yan kwanakin nan idan ka ga Ahmad sai ka yi tsamanin jinyar shekara yayi, don tsananin rama da bakin da yayi. Wata kasin ba ku da ya tara abin ba a magana, babu mai ganin shi ya ce shi ne, duk ya lalace, babu gayin nan da aka san shi da shi a baya. Lallai kam, so uku ba, so tashin hankali, so sarauta, so kuma hukuncin ɗauri, ni kuma Salbas. Na ce so ga man jini, inda marubuciya Jamila Muhammad ɗan Faja ta ce kukan so, a wani wajen kuma ta ce kukan so rahama ne. A yau Hafsa tana kwance shiru, har yau bata kawo hankalinta ba. Hakan take jin alamar magana sama sama. Daɗi ne yake cewa "Nana, Nana." Sai ta ɗan buɗe idanta kaɗan ta ce Ahmad ne kuma matsowa daidai kanta. Ta kalle shi, ta kawar da kanta, ta kalli Ma'a ta ce "Ma'a, zan sha ruwa." Sai aka ɗebo ruwa aka bata ta sha, ta koma ta kwanta. Tun jimawa ta ce "Ma'a, wai Mustapha ya rasu ko?" Ya rasu, ki haƙuri, kin ga uwar shi ma haƙurin ta yi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Gabaki ɗaya 'yan ɗakin suka amsa da amin, ta rufe idanta. Sai kuma Ma'a ta ce "Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah kai ne abin godiya. Ahmad, kaga dai hankalin Hafsat ya dawo normal." Yi, Allah ya ƙara mata lafiya, amin. Shiru suka yi a ɗakin. Ana jimawa Hafsat ta ce "Ma'a, wai Zuciyar Mustapha ce ta fashe ko? Haka suka ce Nana. Shi yasa mu ba ma so ki zurfafa tunani. Sai ta dafa ƙirjinta ta ce, ni ma fa zuciyar tawa fashewa za ta yi. Ciwo take min zugi da raɗaɗi. Ba za ta fashe ba Nana, insha Allah za ki ji sauƙi. Sai ta kawar da kanta gefe daga kallon Ahmad da yake mata. Ta ce, ma'a, ki ce Ahmad ya fita daga ɗakin nan kar ya sa na mutu. Nan ma ta kalli Ahmad ta ce, Ahmad, ka ji abin da ta ce, Hafsat ba za ki mutu ba. A'a Hajiya, ki bata, bara na fita kawai, ki yi haƙuri kin ji. Haka nan Hafsat ta yi surutanta ta ƙare. Umma ce ta jawo ta jiki ta ce, ki haƙuri kin ji. Ƙwararren likitan zuciya ɗan ƙasar Lebanon shi ke duba ta. Shi ya bada tabbacin samun sauƙin Hafsat. Kullum ya zo sai ya zauna ya yi ta mata hira yana tattalinta, saboda a cewarsa masu irin ciwon Hafsat suna buƙatar kulawa. Sau tari zai ta bata labaru masu daɗi har ya rinka saka ta dariya, sai ta dariya. Sai ya zamto kullum a cikin hira suke ita da Dr. IS Sharif. To Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, marasa lafiyanmu na gida da na asibiti. Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ina roƙonka don girman zatinka Allah ka kyautata makwancinsu.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar imani. Bara na kunna natso cikin kasuwa don karɓar wannan saƙo. Alabashi sai shirin namu ya ɗora.
Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da bookshops. Shahararren makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe mai suna MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai ga maza har da mata a ranakun Alhamis da Juma'a ko Asabar da Lahadi. Akwai ajujuwan dare ga maza 'yan kasuwa. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy, Airport Road, Kano. MM Haruna English Academy sun buɗe muku online learning wanda za ku koyi Turanci cikin sauƙi daga duk inda kake a duniya ko a kowane lokaci ta hanyar yin amfani da wayarku ko kwamfuta, ko ku jona da TV ku ji kuma ku gani. Ku shiga intanet ku sa mmharuna.com, sai ku shiga online learning, ku sha Turanci. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Barkanmu da dawowa. Da ya samarwa Hafsat nutsuwa, kullum za ta yi wanka ta sanya hijabi, da yamma ta yi sai ta fito asibiti, harabar asibitin dan ɗan zagayawa. Shi kuma Dr. IS a lokacin zai zo sai ta hirar Mustapha da irin abin dariyar shi. Abu na farko da Ahmad ya tsanna kenan a asibitin, inda ya ce, ma'a, wai a sallame mu mana. I wallahi, ko dan ka koma wajen aikinka za a sallame mu, dan kai ma ka samu nutsuwa cikin iyalinka. Ya kamata a sallame mu tafi gida. Bari Daddy ya zo. Wannan kenan. Washe gari aka sallama Hafsat, suna zuwa gida Ahmad ya ce, Dad, dan Allah a buga musu waya a sanar da su an sallame mu daga asibiti ko?
Eh, ƙwarai kuwa, abin da za a yi kenan. Amma kai ma da an rubuta maka magani ko? Saboda na ga kana cikin wani hali.
Daddy, an rubuta mini, ina kuma amfani da su.
To alhamdulillah, lokaci yayi da zaka koma wurin iyalanka ka huta ka kuma kama aiki. Ya ka gani?
To Daddy, hakan za a yi. Ranar da ya shirin komawa gida Najeriya, ya kira Zainab da cewa,
Hello? Yauwa Zainab, lafiya, duk kowa na lafiya. Da Allah Zainab, ki kira min Hafsat mu yi sallama, kin ji ko?
Zainab ce ta je ta dawo ta ce, wallahi kaga Hafsat ɗin ta ki zuwa.
Dan Allah je ki ce ba dan ni ba, dan Allah, dan kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Minti 2 Zainab ta koma, sai ta tarar ƙofar gam ta kulle. Ala dole ya haƙura ya tafi, ya bayar da wasiƙa da cewa idan ta buɗe a bata. Bata duba ba, ta ɗaga ƙarƙashin fulo ta jefa ta, ta ci gaba da harkokinta. Kullum tana lallaɓa cikin hijabi wanda yake nuna alamun mai takaba, har dai tsawon kwanaki da musulunci ya ɗibar mata. Hakan ce ta kasance da ita. Ranar da Mustapha cika wata 5 da rasuwa, ranar Hafsat ta rinka jin alamun motsi a cikinta, inda ta je ta samu su ma'a a kicin ta ce, ma'a, wallahi motsi nake ji a cikina kamar kadangare ya shigar mani. Dariya ma'a ta yi da cewa, yo Hafsat, kowa ya ganki ai ya san da akwai abu a cikinki, da ganin ki ai an ga mai juna biyu. Nan ma'a ta ci gaba da tsani nama da take tsamowa a cikin mai, inda ta duba Hafsat da fuskar take ɗauke da alamun damuwa ta ce, Juna biyu kuma? Eh, haka ne mana, saboda a ce ma mun yi maganar da ummanki ta ce wani tausayin mahaifiyar Mustapha take, domin ta zo ta ce a ƙara tambayar ki ko kina da juna biyu. To da na lura da murmurewar taki ta yi, sai na ce su bari a ɗan kwana 2 ki faɗa da bakinki. Daga haka Hafsat ta juya a sanye ta shige uwar ɗaka, ta zauna ta yi shiru. Ita dai ta san ba farin ciki take ba, kuma ba baƙin ciki take ba. Ta jima shiru tana tunana tunani, inda ƙarfin ta ya fi jirkita ga tausayin kan da take ciki, domin tana cikin halin da ta ɓullo mata. Nan ta yi shiru na tsawon mintuna 15, wasu hawaye suka zubo mata. A yau dai ta ƙara fahimtar kukan so rahama ne, karo na farko da hawaye suka zuba tun rikicin aurenta. Nan dai ta kwanta ta yi kuka mai isarta, ta koma ta ƙara kwanciya ta yi lif. Sai a yau ta gano halin da take ciki, abubuwan da suka faru a baya ne suka riƙa dawo mata tamkar a fefan CD, ciki har da ɓacin ran Ahmad da kishin Harira da ɓacin ran mamansa Ahmad da ta haddasa mata a cikin zuciyarta. Nan dai ta ce, lalle ni abin tausayi ce. Sai a lokacin ta tuna wasiƙar da Ahmad ya bata, ta buɗe aljihun jakarta inda Zainab ta adana, ta ɗauko ta fara karantawa kamar haka. Hafsat, lokuta da dama abubuwa sukan faru, wasu isharar Ubangiji ne, yayin da wasu kuma jarabawa ce daga buwaye gagar misali Allah Subhanahu wata'ala yake mana. Hafsat, sanki ya jefa rayuwata a cikin wani irin hali. Na yi matuƙar baƙin cikin rasa ki, amma na dangana saboda na amince jarabawa ce daga Ubangiji Allah. Na yi matuƙar baƙin ciki a rayuwata da kika zamo mai guduna ko mai zargina. Idan muka yi la'akari da mutuwar Mustapha, to tabbas isharar Ubangiji ce ta sauka. Ni na hakikanci haka Allah ya kaddara mana tun farko, Mustapha ne zai riga ni gidan gaskiya, amma ba wahala fi ni sha ba. Ni ma na san kwana na ne bai kare ba. Idan kika ci gaba da guduna, kika ci gaba da kona mana zuciya, ni ma ina gab da rasa rayuwata, domin zuciyata fashewa za ta yi tamkar da ya faru akan Mustapha. Ni na hakikance son ki baya sassauci ga duk wanda ya kama. Hafsat, ban san irin son da Mustapha yake miki ba, amma na yi imanin na fi shi son ki, dan ni ma ina jiran lokaci ne yanzu. Idan har na rasa ki karo na biyu, Hafsat, to na haƙura da rayuwa a doron ƙasa. Duk lokacin da kike jin zaki iya bani haɗin kai mai aure, kina iya bugo min waya, saboda ni idan na bugo ba kya ɗaukar wayata. Na yi matuƙar galabaita da rashin ki. Ni mai son ki ne. Duk inda yake jin raɗaɗin sona a zuciyarki, to ki ninka kan so 100 a ranki. Haka nake ji na. Hafsat, idan kin amince ni mai son ki ne, to ki juya ki ga ɓacin ran da ne a baya. Kar ki ce mahaifiyata ba ta son ki, ki ma ki ƙi ni. Idan kika yi mana haka, ba ki min adalci ba. Ba zan san kina sona ba sai kin yi namijin ƙoƙarin jure tunani da fargaba da ranki yake miki. Sannan na san ke mai sona ce. Idan na samu lokaci zan dawo, idan ban samu ba sai kwanakin ki na idda ya cika za ki gani. Mai begen ki ko mai begen ya zama mijinki na har abada. Ahmad Muktar Usman Saya. Daga haka ta rungume wasiƙar ta ci gaba da rafka kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro.
Like, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Sai da ta mai isarta, ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙa wa Mustapha gafarar Ubangijinsa mahaliccinsa Allah, sannan ta yi addu'a da roƙon Ubangiji ya zaɓa mata abin da ya fi mata alkhairi a rayuwarta. Ta jima shiru bayan ta kammala karatun Alkur'ani, ta kuma ƙara nutsawa cikin tunani, ta ce, lallai dai idan wannan shine so, dole ya kashe mutum. Ni kam idan so ne ya kashe Mustapha, to Ubangiji kada ya kuma barin wani mutum ya kuma kamuwa da sona idan ba Ahmad ba. Ya Ubangiji, ka iyakance wahalar da muke sha. Ni mai karatu Salbas na ce amin summa amin, domin tabbas na san haka so yake da raɗaɗi da kuma shiga rai. A nan ta alkawarin baiwa Ahmad haɗin kai don su yi aure, saboda yanzu ta san wahala da yake sha, insha Allahu ba za ta kuma shanta ba. Nan ta juyo da wayarta, ta buɗe jakarta, ta ɗauko kati, ta shigar da kuɗin da ke ciki cikin wayarta. Ta jima tana danne dannen lambobi da suka zamo hada a gare ta. Cikin farin ciki ya amsa. A lokacin yana kwance a falon Harira, yana ganin lambar Hafsat ya tashi ya zauna gami da cewa, "Hello my queen, ke ce kika kira ni kenan? Hello, hello Hafsat." Ita abin ma dariya ya bata saboda yadda ya ɗan soma ruɗewa. "Kaga, dan Allah just cool down, ka kwantar da hankalinka mana. Wani irin firgita ne haka babu dalili?" Hafsat, ai ke ce wallahi kin yi tsada. Yau rabon da ki min waya har na manta fa. Ashe dai kin karanta wasiƙa da na turo miki? Na karanta, amma sai jiya. Sai ya sauƙi nan nauyar ajiyar zuciya da cewa, "Ni wallahi jiya ma na gode. Ni ma wallahi da satin nan zan zo. Mu ga mana muna jiran certificate ɗinmu na bautar ƙasa, amma insha Allah ana ba mu za mu taho. Mai yiwuwa Ne, mu zo next week.
Gaskiya Hafsat, kin san me? Wallahi ba zan iya jira wani sati ba. Ga nan zan taho. Ina muradin ganin fuskar ki mai annuri. Kuma Umma ta ce mini kin kwantar da hankalinki domin kin yi kiba.
Daga haka sai ta tuna halin da take ciki na cikin da take ɗauke da shi. Yaya, ni fa motsi nake ji a ciki na. Da ne ma a bayani sai ta ce mini ciki ne. Shi ma kansa yayi mugun kaduwa.
Eh, ciki fa kika ci, Hafsat? Wani irin ciki?
A'a, juna biyu mana. Ni dama abin da na buga maka waya kenan na sanar da kai. Sai dai kai haƙuri sai na haihu idan kana so na a haka.
To ya zan yi, Hafsat? Ina son ki, ko ƴaƴa 100 za ki haifa. Sai dai tunani na kwanan da zaki kina goyon ɗa.
Sai ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai dai ta share hawayen da yake gangarowa daga saman kuncinta ta ce, "Ashe dai baka tausayi na, ni tausayin kaina ne ma ya kama ni. Yaya, na zamo abin tausayi."
Hafsat, dan Allah kar ki damu kanki. Haka kaddara take, kuma haka Allah yake shirya al'amarin sa yadda ya so. Ki ba abin tausayi bace ba, tunda ina raye a doron ƙasa. Ni zan baki baya ki hau na goya ki, ni zan zame miki bango abin dafawar ki, ni ne inuwar ki da zaki zauna ki ji sanyi na har abada. Ni ne zan so ki na mantar da ki bacin ran da kika tsinci kanki a ciki. Hafsat, karɓar soyayya ta shine tushen farin cikin ki a duniya.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Shishshekar kuka ta saki gani cewa sai an jima.
Dan Allah ki daina kuka, sai na kira ki da daddare.
Sai shi ma ya ajiyar zuciya ya juya yana kallon wayar. Karo na farko da suka yi hira da Hafsat cikin kwanciyar hankali. Ba tsama, bare tsokanar juna ai faɗa. Ga wata fahimtar juna da ba su taɓa yi ba. Nan dai ya koma ya yi zaune ya yi shiru. Shi ma sai ji ya wasu hawaye masu ɗumi sun gangaro daga saman kuncinsa, inda nan take ya share su.